Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya, yayin da za ku ji cewa an gudanar da ɓarin wuta na makamai tsakanin dakarun sojojin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka a mashigar Hormuz, inda a yanzu kowanne ke zargin kowanne da fara kai wa juna hari. Masu saurare, ku biyo mu cikin wannan rahoto, inda a yau ɗinnan Juma'a wannan al'amari da yawa kana tsakanin ƙasar Amurka da Iran, abin dai ya ba da mamaki, inda aka samu ɓarin wuta tsakanin ƙasar Iran ɗin da kuma ƙasar Amurka a mashigar Hormuz, inda Iran ke zargin Amurka ce ta fara takalata, ita ma Amurka na zargin wato Iran ce ta fara takalata. An yi musayar wuta tsakanin dakarun Amurka da na Iran a mashigar Hormuz. Shugaba Donald Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta tana nan daram, duk da ɗauki ba daɗin da aka yi tsakanin jiragen yaƙin ruwa na Iran da Amurka a mashigar ta Hormuz a yau ɗin nan. Kamar yadda wato ta bayyana, Amurka da Iran dukansu suna zargin junansu, inda Amurka ke zargin Iran ce ta fara takalata, ita ma Iran na zargin Amurka ce ta takale ta. Sojojin Amurka sun ce Iran ce ta harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da wasu ƙananan jiragen ruwa akan wato jiragen ruwanta na yaƙi guda uku, abinda Amurka ta kira haka siddan babu takala, inda haka ne sanya ta mai da martani. Ta ce akan haka ne ta mayar da martani da hari kan wato kayan sojin Iran. Iran ta ce ta mayar da martani ne akan barazanar sojin Amurka akan jirgin ruwanta na dakon mai da kuma wato wani jirgin dakon. A halin da ake ciki, wato kuma haɗaɗɗiyar daular ta ce ta tare wasu makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da Iran ta harba mata. A yanzu dai ana kan wato al'amarin da za a ce masa zaman doya da manja tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka. Sai dai a yanzu wannan hari da wato suka kai wa juna, ana dai cikin wato tsagaita wuta, amma kuma hakan bai hana kai wa juna hari ba saboda wannan al'amari da ya auku. Kamar yadda kuka ji, ita Amurka tana zargin ƙasar Iran ce ta harba mata wato jirage marasa matuƙa da kuma wasu makamai masu linzami a kan jirgin ruwanta, inda hakan ne ya sanya su kuma suka mai da martani kan wato kayan sojin na Iran, wanda dai a yanzu kowanne yana ganin wancan ne masa laifi. Iran na ganin Amurka ce ta mata laifi, Amurka kuma na ganin wato Iran ce ta fara mata wato laifi. Wannan dai ana ganin cewar anya wannan batu tsakanin ƙasar Iran da Amurka zai kai ga cimmuwa kuwa kwanan nan, saboda irin yadda ake hasashen yaƙi tsakaninsu ya zo ƙarshe, ana shirin cimma matsaya. To sai gashi kuma yau Juma'an nan an tashi da wannan al'amari. Sai dai kuma za a iya cewa wannan al'amari idan ƙarshen nasa ne zo, to fa tabbas babu abin da zai hana wato a muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da zaunar da ƙasashenmu na musulunci lafiya. Masu saurare, me za ku ce kan wannan abu da ya auku? Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samun rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.